Ai aka ce wa Nana Aisha ana zagin Abubakar, ana zagin Umar, ta ce Allahu Akbar, ashe Allah ya yi nufin ko bayan Abubakar da Umar ba su da rai, ladan su ba zai kare ba. Ladan Abubakar da Umar ba zai kare ba ko ba su da rai. Sai ka kwana kana sallah ka zagi Abubakar, ka wuni kana sallah ka zagi Abubakar, sai Allah ya kwashe ladan gaba ɗaya sai ba Abubakar da Umar. Saboda haka Allah ya yi halicci wasu don su wa wasu aiki. Ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi, ka kai ta karatun Qur'ani, ka zo ka wa wani ƙazafi, ka wa wani sharri, sai Allah ya zubar da mutunci abin da kai, ya ƙwace ya ba wani. La da muka je na ga hotel ɗin da aka gina a Madina ana saukar baki da sunan Sayyidina Usman, sai da na hawaye. Na je bakin gurin, na tsaya na kalli gurin. Wai yau tsakaninmu da Usman ya fi shekara 1400. Amma cikin hikima ta Allah, gona rijiya ce Usman ya siya, saboda wani Bayahudi yana da rijiya, kuma samun ruwan daɗi a da sai ga wata rijiyar da zartsi, wata da daɗi. Don an samu mai daɗin, to ita ake sai ta zama ta sha, mai zartsin kuma ta zama ta wanki da wanke-wanke da shayar da dabbobi. Don ka samu rijiyar ruwan daɗi, to sai ka dinga sai da guga ɗaya dirhami 1, saboda ruwan mai tsada ne, na sha ne. To sai ya zama wannan yana wa musulmi tsada. Sai Sayyidina Usman ya je ya same shi ya ce, siyan min da rijiyar nan in sallame ka. Sai ce a shi ba zai siyar ba. Yace to shikenan, siyan min da rabi. Yace to ake sai da rabi? Yace yawwa, in ka siyan min da rabin rijiyar, to rana ta sai in sa kuɗi na, kai ma rana ka sa kuɗinka. To bai fahimci cewa Sayyidina Usman ya fi shi iya kasuwanci ba, sai iya daka ciniki a haka. Da haka ya ɗauka tunda Usman ɗan kasuwa ne, wataƙila a ranar sai sa dirhami 2, shi sai sa ɗaya, kaga sai ya fi samun kwastoma a ranarsa. To sai Sayyidina Usman an gama ciniki sai ce to jama'a, yau na ranarsa ce, ɗiban da za a yi kamfaninsa ne, gobe kuma kamfani na ne. To sai Sayyidina Usman ya ce to duk rana ta zama kyauta. Da haka ranar ba Yahude ba kowa, har Yahudawa duk sai suka koma ranar Usman. Sai zai ce sai na Usman, to yanzu yadda za a yi, su yi nawan ma. Sai ce to nawa za ka siyar? Ya ce ko nawa ma ka siyar, za a asara zai kamun dabara ta 'yan kasuwa. Kaga ranar ka kyauta, rana na da kuɗi, ta wa zai zo rana na? To sai na Usman ya cika ma kuɗi, sai zo rijiya ta zama tasa, sai ya shele ya ce kowa zai sha ruwan nan kyauta. To wannan rijiya sai Allah ya sa ta yi tsawon rai, ta daɗe ana har yanzu tana nan. To da yake ana yawan ɗiban ruwa, sai ya zama gindin gurin kullum a jike yake, a jike yake, a jike yake, har sai aka shuka dabinai. Daga nan sai ya zama gona ta koma tsakiyarta gona a rijiya, amma kuma duk gefenta gaba ɗaya zama dabinai. To waɗannan dabinai da daular Usmaniya suka zo, sai suka ce to wannan gona a kewaye ta, ai ta Usman ce. Tunda ta Sayyidina Usman ce, to wannan dabinan ya zama waƙafin Sayyidina Usman. Don haka sai suka buɗe account, suka ce an tara kuɗin, rabi a dinga ba talakawa kamar yadda Usman yake yana da rai, rabi kuma a dinga zuba masa account. Yanzu bankunan ƙasar Saudiya duk an buɗe account da sunan Sayyidina Usman. Wannan account ɗin na Sayyidina Usman ne. Shi yana can shekara 1400, amma yana da account a cikin bankunan ƙasar Saudiya. To da zamani ya zo, dabino ya zama ba zai iya zama ya ba zai iya samar da kuɗin da ake so ba, sai aka tattara wannan kuɗi da aka tara da kuɗin dabinan gonar Sayyidina Usman, sai aka zo aka gina masaukin alhazai mai hawa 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 hawa. Sai ya zama masu sauka a wannan masauki, duk kuɗin da aka samu sai a raba biyu, rabi sai a bawa miskinai da marayu da kaza, rabi sai a ajiye Sayyidina Usman a bankinsa. Wannan rabin da ake tarawa kuma yanzu a iya kuma siyan wani fili, sai a sake gina wani masaukin baƙin. Shi kuma wancan rabin da ake samu, kamar an samu miliyan 100 misali a wannan shekarar, to miliyan 50 sai a je a yi masallatai, a yi makarantu, a taimaka tafizul Qur'an, a ba marayu. Kuma kowanne cek ɗin da sunan Sayyidina Usman ake sa masa hannu da nurai. Yanzu ba Allah ba zai mutum wannan da kana nan kana ta shiriri takka.